Jiya jiyan nan mun zauna da chief of staff na ita wannan gwamnati, Dr. Wali, da dukkanin mu ciyamomi na Metropolitan, muna neman hanyoyi wanda ya kamata a bi. A cikin shawarwarin da muka yi ba gwamnati, na farko da ya kamata a ƙara hanyar empowerment. Matasan nan a ƙara sama musu aiki. Duk da cewa muna ta tayi, Acquisition Center na Aliko Dangote ya ba mu damammaki, mu ƙananan hukumomi mun kai yara, mun ɗauki nauyinsu domin a koya musu sana'o'i. To amma babban matsalar shine kai doki bakin ruwa ba tilasta masa ba ne dole sai ya sha. Wato yaran nan koya musu ɗin ba kuma dole ne sai sun zauna sai da sun karɓi abin da muka koya musu da abin da kuma su sai ka ga a cikin mutum 10 bai fi mutum biyu ne ko uku za su tsira su ci gaba da ɗorewa ba.
Kamar siyarwa suke.
Siyarwa suke yi saboda kawai suna kallon rayuwar sauri da rayuwar gaba, me zan yi in maza in samu kuɗi.
To amma honorable, yadda rikicin yanzu yake kamari, kuna da wani tsari ne da kuke tunkarar rikicin kai tsaye?
Eh, muna da shi, musamman duk shugabannin nan na Metropolitan. Akwai wasu dabarun da muke da shi wadda ba za a faɗe ta a cikin kafar yaɗa labarai ba, amma kuma dabarun mafiya wanda ya kamata a faɗe su shine wajibi ne yaran nan mu sama musu aiki. Mu shigo da su kusa da mu wajen gwamnati, kar mu mai da yaran nan amfanin su sai amfanin siyasa kaɗai. To ya kamata mu dinga jin a ran waɗannan 'ya'yan namu ne. To shine za mu sa su sauke makamai, kuma mu yi musu magana, kuma mu canja musu rayuwarsu zuwa irin wannan. Saboda za ka iya dubawa, akwai wata gwamnati a baya can da ta yi, ake cewa ban san yadda aka kirawo abin ba, ko wankin zuciya ne ko gyaran zuciya ne ake kallonsa. Wato psychologically in ka kalli wannan abun yana da kyau. So ni na kawo wannan ƙudurin a majalisar security ta ƙaramar hukumar Dala wadda muka yi sati 3 da suka gabata. Mun yanke duka limaman Dala, muna da masallatai guda 36. Za mu raba kanmu, kowane limami zai je inda waɗannan yaran suke. Majalisar tasu za su je. Ce na zo in muku wa'azi ne, nuna muku Allah da Annabi da kaza da kaza da kaza. Ku fa mutane ne, kuma kuna da amfani a cikin mutane, za ku iya ba da gudunmawa. Ya wasa su, ya nuna musu Allah da manzansa. In ka duba gidajen kurkuku sun cika, in ka je gidajen kurkuku abin zai baka tausayi da haushi. Za ka ga duka 'yan shekara 17, 18, 19 ne a ciki. Inda naka ya za ka ji. Saboda haka irin wayannan abubuwan su ne muke ganin cewa ya kamata mu duba mu gani, mu ga me ya kamata a yi. To shine abin da yake faruwa kenan. A halin yanzu wannan canjin da muke ƙoƙarin a yi na wato a koma abin da ake cewa technical psychologist, a duba a ga abin da ma za a dinga wanke musu ƙwaƙwalwa. To ni shine tsarin da na ɗauka.
Kun fara ne?
Fara. Ni wannan satin nake so na fara. Malaman ne kowa an raba masa wato muƙala ta ina zai bullo. Matsala ce gagaruma. Ai duk matsalar da ta taɓa maka tattalin arziki, Kano fa ta baki ce. Duk wani ɗan kasuwa da yake tunƙaho, yake ɗaga riga, yake hawa mota, yake kafa gwamnati, kowaye shi da baƙi yake tunƙaho. Domin mu fa baƙi in ba su zo sun siyi kayan mu ba, ba kanan ba ne mu. To baƙo ya zo an ƙwace man waya, baƙo ya zo an yi tsautsayi an kashe shi, baƙo ya zo ya ji labarin ɗan uwansa ya sha da ƙyar, kuma dawowa zai yi? Inda kayan a Kaduna sai ya tsaya a can. Inda kayan a Imo ma sai ya tafi can ya je ya sayi kayan, duk da dai na san kowace ƙasa tana da irin nata matsaloli. To saboda haka shi su za mu taru. Kuma ina kallon kar mutane su dinga zira mana ido, su taimake mu. 'Yan kasuwa wanda suke da ƙarfi su rarrage mana, kowa ya ɗauki yaro ɗaya, yaro biyu, musamman da gwamnati take cewa za ta ɗauki masu gadi kamar mutum 14,000. So duk wasu hanyoyi ne wanda za mu sake rarrage waɗannan aikace-aikacen. Idan ka riƙe gora, tsoratarwa ce. Idan ka faɗi ƙala Allahu ƙala Rasulu, ai in zuciya ta mutu ba za a aikata laifin. Idan ma ake mutum mutumi a gona, kar ƙwaron ya zo, sannan kuma an sa maganin ƙwari a ƙasa. Haka ai duk hanyoyi ne na zaman lafiya. Wannan yake nuna maka cewa kowa ya farka ya gane duk inda zaman lafiya yake to siyo shi ake.